Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa masu wato kallon mu tare da Fatima. Mun dai ji irin ababen da suka zo mana na tarihi da kuma shi wato tarbiyya din da kuma yadda muka zo muka tsunduma wato harkoki na wato nishadi. To masu kallon mu, zuwa yanzu dai ga Dr. Abubakar Alkali ya samu shigowa cikin wani ɗaki namu na shirye-shirye, wato wanda yake malami ne na jami'a kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Dakta, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, muna maka fata alkhairi.
Tashi lafiya.
To alhamdulillah.
Tashi lafiya.
To masha Allah. To a yau za mu dubi labaran da yake cewa Sanata Ɗanladi Sankara daga wato jihar wato Jigawa ya bayyana cewa baya goyon bayan sanatocin da ke son tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kusan an samu cece kuce a satika biyu ko kuma dai a satin da ya wuce, abin ya yi zafi sosai, inda aka bijiro da batun maganar shi Sanata Zakari Angulu, wanda yake sanata ne daga nan birnin tarayya Abuja, ya bi wanda yake kuma daga jam'iyyar adawa, inda ya bijiro da batun na son a tsige shugaban kasa Muhammadu Buhari saboda gazawarsa wajen magance harkokin matsalar tsaro, tare da kuma sauran wasu 'yan PDP din suka goyi bayansa, wanda kuma daga baya sai ba amince da wannan kudirin ba majalisa ta dattawa kenan, inda dai har suka fita daga cikin zaure din tare da bacin rai, suka fice ma ba tare da an kammala shi wannan zama ba. Sannan kuma an yi wannan, an tafi an dawo, kuma sai aka ji majalisar wakilai ita ma ta amsa na cewa ita ma tana goyon baya, har ita jam'iyyar ADC ita ma ta fito ta bayyana cewar a tsige shugaban kasa Muhammadu Buhari, da dai kiraye-kiraye. Mun ga daga cikin waɗanda suka yi kiraye-kiraye akwai irin su tsohon sanata wato a shi Shehu Sani daga jihar Kaduna, inda yake cewa lalle lalle ita PDP ya kamata ta mai da hankalinta ne wajen wato a magance matsalolin da yake tsakanin su, tare da kuma shirin karɓar mulki daga hannun jam'iyyar APC, ba batun maganin tsige shugaban kasa Muhammadu Buhari ba. Mun jan da shi ma injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya gargaɗi su ma 'yan majalisu ɗin cewar kar su tsige shugaban kasa Muhammadu Buhari. Idan ka kalli tsige shugaban kasa Muhammadu Buhari, mun san a hukumance, a dokance, akwai matakan da ake bi ɗaya bayan ɗaya kafin shugaban kasa ya tabbata cewa za a tsige shi. Amma idan ka kalli menene maslahan tsige shugaban kasa Muhammadu Buhari, tsige shi shine maslaha ko kuma dai kawo gyara a wasu tafiya da aka yi ta kamar yadda aka yi shine zai kawo maslaha a ƙasar nan?
To, alhamdulillahi, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma ala kulli halin da ina godiya a rubuta da Hajiya Fatima da gayyata, insha Allah.
Ta muna godiya.
Na'am, to a wajen tambayar ka a maganan tsige shugaban ƙasa, gaskiya abu ne wanda yake ina ganin zai wahala ƙwarai da gaske a yanzu. Amma kuma ina ganin abu ne wanda yake a hukumance, a abinda doka ta ce, abinda ainihin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya tabbatar akan cewa, wato dalilin da suka bayar na cewa suna so su tsige shugaban kasa na taɓarɓarewa harkar tsaro, wannan gaskiya abu ne wanda yake a hukumance tsarin mulki ya ba su wannan dama. Sannan kuma dalilin da suka bayar dalili ne mai ƙarfi wanda yake idan ka duba tsarin mulkin a waton sashe na 14 a ƙaramin sashe na biyu, sakin layi na ba, waton section 14 2b, a sashen 14 ƙaramin sashi na biyu sakin layi na ba, abin da ya ce wato harkar tsaro ita ce musabbabi da makasudi, ainihin ita ce ma abin da ya samu aka kafa gwamnati.
Na'am. Shi ne dalilin samar da gwamnati.
Kwarai da gaske, shine dalilin gwamnati, tsaro. Constitution bai ce a je a yi Hanyoyi ba, ba shi a rubuce. Amma constitution ya ce welfare,
Jin daɗi
sai haɗe su gaba ɗaya. Ka gani? So constitution ya faɗi security, ya rubuta section 14 2b ɗin nan, abinda ya ce the security and of life and property shall be the primary purpose of government. So kaga wannan yana nuna wato muhimmancin harkar tsaro. Constitution bai list ya ce a yi gada ba, a yi hanya, a yi menene, amma ya ce a tabbatar da tsaro. Saboda haka ta wannan gefen, a maganar da su 'yan majalisa suka yi, gaskiya tana da ƙarfi. Kuma constitution a waton sashi na 143 na tsarin mulkin Najeriya ya ba su damar tsige shugaban ƙasa. Yes, amma akwai dokoki. A na farko sai an tabbatar da ya wani abu da ake kira gross misconduct, waton ya saba wa doka.
Kai tsaye.
Kai tsaye. To kuma kaga irin wannan, ai za ka dubi cewa akwai saba doka a ciki ai ko? Saboda doka abin da ta ce a tabbatar da tsaro, kuma babu tsaron, babu tsaron, kowa ya san wannan. So kaga suna da wannan hurumin. To amma kuma in ka duba su kuma ta gefen su, shekara nawa ana wannan abun? Shekara nawa ana wannan abun? Tun ma kafin wannan gwamnati. Amma me yasa sai yanzu wata 3 ko wata 4 kafin zaɓe za su taso? Wato shine yana cikin matsalolin da muke da su, ko kuma babban matsala ma a ƙasar nan, wanda yake komai ana duban shi ne ta ni gefe na, wato a turanci personal interest kenan. Kaga abu ne sa suka taso, sai da abun ne ya kawo Abuja fa. Me yasa lokacin da ana attack a ƙauyuka,
Da wasu garuruwa.
Ba tsare local government, Sabon Birnin local government, me yasa lokacin da aka kona mutane a cikin a Sokoto, a cikin mota aka ƙone su kurmus, me yasa ba su yi wannan magana ba? Amma kaga da aka ce an attacking prison a nan cikin Abuja, an abun nan a jirgin ƙasa an attacking, ka gani? To sai suka taso, saboda abun da ma ake cewa yanzu ainihin su 'yan ta'addan kamar sun zagaye Abuja.
Abuja.
To sai suka taso. To kaga wannan mata wannan gefen gaskiya za ka yi korafi a kai. Me yasa ƙasan nan ba za a ɗauki mataki ba sai abu ya kawo wajena, sai ni na ga misali ina cikin wani risk, sai in ɗauki mataki? To amma kuma idan ka duba a gaskiyar lamarin, wato wani lokaci ko kuma yawancin lokuta a demokradiyya mai tasowa irin ta Najeriya, wato za ka ga an ce za a tsige shugaban ƙasa, kamar wani ba da tsoro ne kawai.
Barazana.
Bara, thank you.
Kawai an tauna tsakuwa ne.
An tauna tsakuwa, ka gane? Irin shaci faɗa ake kira, kawai barazana ce.
Bayan za a yi.
Idan misali ka ɗan harzuka, ka gane, ka harzuka, Ka ɗan yi fushi haka, to sai ka ɗauko wani gefe na doka, sai ka ce zan yi ma wannan abun idan ba ka yi kaza ba.
Ya tada ƙura.
To ina jin abin da ke faruwa kenan. Su 'yan majalisar a gaskiyar lamarin ba shugaban ƙasa za su yi ba, gaskiyar lamarin, saboda lokacin ma zaɓe ya shigo, yanzu ma an je recess, ka gane, na majalisa, sai September za a dawo. Idan aka dawo September, a budget za a kawo October. Idan aka gama budget, kowa ya kama gabansa, ka gane? Kowa ya kama gabansa wajen zaɓe, saboda February za a yi zaɓe. So ina lokacin tsige shugaban ba sa na yanzu ganin da ake ka ji National Assembly ba, babu.
Ana da
An je recess sai end of September. So yaushe za a wannan, ka gane? So za ga wasu ma cikin 'yan majalisar suna kawo irin wannan abun nan saboda su ɗanyi suna haka, ka gane, ko kuma amma gaskiya lamarin, wato gaskiya fushi ne sa suka yi wannan fushin irin yadda ake ganin misali shugaban ƙasa gaskiya ɗan yi rikon, wato ba riƙaƙƙen riko ga waɗannan abubuwan da ke faruwa ba, gaskiya sako-sako ga wannan abu, gaskiyar lamarin kenan. To shi yasa suka ɗan tura wannan abun.
Ɗan tada ƙura.
Kaga yanzu misali, idan ka duba ka'idodin, APC tana da sanatoci guda 66. Sanatocin gabaki ɗaya 109 ne. Tana da 66. To kaga sauran jam'iyyun suna da 43. PDP tana da 42, YPP tana da ɗaya. House of Reps kenan. Senate kenan.
Majalisar
Majalisar Dattawa. To House of Reps, APC tana da 360 dukansu. APC tana da membobi 206. Ka gani? To kuma abun nan, abun da ya ce tsarin mulki, wannan kashi na 143 ƙaramin kashi na biyu, abin da ya ce sakin layi na ɗaya shi ma, abin da ya ce sai an samu kashi ɗaya cikin uku na mambobin majalisa gaba ɗaya, cambobin guda biyu. Kaga ya kin ga da dattawa kenan da
Da
Kuma
wakilai. Ka gani? To idan ka haɗe su 109, in ka haɗe su da ga 360, kaga 469 kenan ko?
Ga Na'am.
To a ɗaya kashi ɗaya cikin uku za a iya samun wannan, saboda su kansu sauran jam'iyyun ba APC ba za su iya haɗa wannan, ka gane? Saboda ɗari da Da 154 ga 43.
Tara.
Ka gani? Kaga 190 Da huɗu da shida.
Da huɗu.
160.
Can ga biyu, nan ga
Na to kaga wannan saboda duka duka kana neman 125 ne. To kaga kana 166 za ka iya, saboda 166 ɗin nan wato ya ƙunshi kashi ɗaya cikin kashi uku ɗin da kake nema na waɗannan parties. Saboda abin da ya sa na kawo wannan, a gaskiyar lamarin a ɗan APC zai wahala ya jefa ƙuri'a a tsige shugaban APC, zai wahala. A siyasance jam'iyya, idan kana jam'iyya, to abin da jam'iyyar na ta ce fa za ka bi, ka gane?
Baka da ra'ayi ba.
Baka da ra'ayi, sai dai ka fita. Sannan kuma za ga cewa idan ma kai wani kukan kura ka jefa din, to kai ma kana duban gobe fa ticket ɗinka ba ta nan. In short, za a ma bita da kuli ma za a yi ma a party ɗin. Saboda haka duk wanda ka jina cewa ni dan APC zai wahala.
Shi to in kai fita in ba ya nasara ba, haɗa ka da EFCC.
A iya gada ka.
A maka shure.
To zance ne kawai. Ka gani? So kaga dai wato gaskiyar lamarin ita ce 'yan majalisa sun harzuka, sun yi fushi, kuma duk 'yan Najeriya ma duk nan gaskiya ba ma jin daɗin abubuwan da ke gudana. Duk abin da kake yi, Alhaji Abdulwata, Hajiya Fatima, duk abin da muke yi, aka ce abu ya kai ana kashin mutane kamar kiyashi, to gaskiya dole ka tsaya ka dole ka yi fushi a kai.
To dakta, bari mu dawo mu ga akwai alfanu a wajen a cikin tsige shi shugaba?
Alfanu na tsige shugaban ƙasa a yanzu wannan lokacin, a maran da ake ciki, baya da wani
a maran da ake ciki, fa'ida.
Kawai wata nawa ne suka rage a biɗin a tafi. Gwamnati fa kasan da an fara zaɓe ta riga ta ƙare, so babu amfani yanzu. Amma a biɗin a tafi a haka, ana ɗan wa'annan ɗan gyare-gyaren barazanan, gane, ana ɗan tasowa, ana idan aka ga wannan abun, dama haka ake yi. Kin gane, haka ake yi. Idan aka samu irin wannan matsalar, to sai a samu wasu 'yan kishin ƙasa sai suna ɗan gyaggyara abubuwa. Kaga kamar misali a America, kaga a lokacin da aka yi ta samu na lokacin Bush, shi George W. Bush, aka zo ana ta samun abubuwan yaƙi da sauransu. To sai aka samu wasu mutane, saboda an ga kamar shugaban ƙasar hankalinsa ya karkata, sai aka samu wasu mutane kawai suna ta daddana abubuwa, ana ta tafiya har ya term ɗin shi ya tafi.
Amma ka ganin saboda gaskiya lamari akwai ƙarancin kishi.
To idan muka ce alfano, bari mu dawo ga illa, wani illa ne ke tattare da tsige shugaba kuma?
To a illolin suna da yawa, musamman a irin demokradiyya da bata kafu ba irin ta Najeriya. Saboda yanzu idan ka tsige shi, misali aka ce an cire shugaban ƙasa, wato cece kucin da za ka shiga shine Sai ya fi abin wanda ake ciki.
sai ya fi.
Wanda ake ciki.
Kuma shine wa zai
zama shugaba.
Zama shugaba, wanda yake constitution ya riga ba da damar cewa mataimakin shugaban kasa amma za ka ga wasu kawai sun shigo cewa a'a, wannan ai cewa ma ai wannan term ɗin arewa ne.
shi zai
Sai a fara daga nan. Wato wannan za ka ga illolin demokradiyya da bata kafa ba kenan. Mutane su kawo harkan addini, mutane su kawo harkan kabilanci a sassa.
Son zuciya, ƙabilanci.
Saboda haka wato rashin alfanun shi yana da yawa. Idan aka ce a tsige shi, zai kawo kamar wani Wani rarrabuwan kai, zai kawo cece kuce.
rarrabuwan kai.
A yi sauran wata 6 ɗin ma kawai ba abin da ake a rikici.
A rikici. Ana neman wa zai kuma koma kujerar.
Wa zai koma, kuma ko ya koma ɗin menene komawan shi, ya term ɗin shi, ya term ɗin yan arewa ne yake yi, ya menene?
Na'am. To duka waɗannan illoli ne. Ma'ana kaga daga nan ma za a iya cewa yanzu kusan an rushe wannan gwamnatin kenan, wata sabuwar gwamnati za a fara. Watakila ma shi idan ya zo shi ma yana da nashi wasu ƙa'idodin da zai kawo kafin ka ankara, watakila ma zaɓen da ake shirin yi din kaga ƙarshen ta ma
Kuma kasa ya yi contesting bai ci ba ko?
Eh. To ka ƙarshen ta kenan yanzu ya riga ya samu dama kenan. So ni ina ganin watakila su waɗanda suke da yanzu su ne ma za su ce a bar shugaban ƙasa ɗin ya ci gaba da kayansa. Ma'ana su za su fi kowa ruwa ganin cewar a'a, a bar shugaban ƙasa saboda kare ya shafi wato harkokinsu na.
To ayan ka tsaya ka duba yanzu misali abinda tsarin mulki ya ce, idan an tabbatar da cewa ya yi wannan laifin, wanda yake haka ɗin ne gaskiya saboda ba tsaro, don laifin tsaro suka kawo, za a rubuta takarda sai a ba shugaban majalisa ta dattawa, shi kuma shi zai turawa shugaban ƙasa. To shugaban majalisar baya ma bari a yi magana.
Lallai don shi yayi watsi da magana.
A floor ɗin Senate baya ma bari, ai sai ya ce eh ka yi magana, za ka yi magana.
Tukunna
Kaga sai ai sai suka fita suka je a ɗaki suka yi magana da 'yan jarida. So daga nan ne ma za a fara, shugaban majalisar da ta ba ma zai bari a yi maganan ba.
Na'am. To dakta, ina ganin da haka za mu ɗan je mu ɗan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura.
Mu je mu ɗan numfasa. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda zamu je hutun rabin lokaci. Idan muka da zamu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin wato shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka kawo muku shirin tare da wato maudu'i na musamman.
Dangane da batun cece-kuce da ake cewa dangane da tsige shugaban kasa Muhammadu Buhari, inda muka nemo wato kwararre masani kuma akan harkokin wato siyasa din, mai shari'a kan al'amari da kullum, inda muka lalubo dangane da illa da yake tattare da wato tsige shugaban kasa, tare da kuma idan ma akwai alfanunsa da dai ababen da ake ganin za su iya faruwa da za su iya kai komo wanda kuma da iya samu. To a yanzu kam shirin zai daura. Fatima, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To ranka dai, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, muka kalli wasu ababe dangane da tsige shi shugaban kasa, tare da cewar ma kusan ba a barin ma maganan kwata-kwata idan za a yi ta a zauren majalisar dattijai. Shi shugaban majalisar dattijai baya barin ma a yi magana, kamar yadda mun gani ba ɗaya ba biyu ba ana kawar da maganan, ba a ma son yin kawo wannan zance din. To idan muka duba misali su bayan an ɗauki ƙorafe-ƙorafen mutane, an rubuta takarda, shin shi shugaba ɗin shi karan kansa ma ya cewa zai iya yin murabus idan ya ga ababen sun, kamar yadda aka yi a ƙasashen duniya daban-daban, idan ga ababe sun ƙici sun ƙici sun ƙi cinyewa, kana iya kai da kanka ka ce ka sauka, wani wanda ake ganin cewa zai iya ya zo shi. Ko ya kake ganin Najeriya, mu girman mu na demokaradiyya ya kai a iya cewa shugaban kasa ya kalli wasu abubuwa da suka taɓarɓare a mulkin sai ce kawai shi ya haƙura?
Gaskiya a demokradiyya irin ta Najeriya ba a resigning. Yawanci za ga cewa ko shi shugaban yana so ya murabus, in na kusa da shi waɗanda suke amfana da abubuwan da ake yi
mukarrabansa
ba za
ba za su bari ba. So ina ganin shugaban ƙasa ba zai resigning ba, ko da ya yake ya faɗa ba so ɗaya ba, ina ji so biyu ma ko so uku ya ce ya gaji. Ko kuwa?
Sosai.
Shi ya faɗa ya ce ya gaji. To amma ko a haka ɗin ba zai resigning ba. Ina ganin ba ta karan kanshi ba, tunda wanda ya ce ya gaji ai zai iya resigning ko? To amma mutanen ba za su bari ba, saboda Najeriya kaga waton kana ma iya komai, komai kana iya faɗa, komai kana iya yi, kuma ba abu da zai faru.
da suke zagaye da shi
Yanzu misali, wani ƙaramin minista shekaran jiya, Festus Keyamo, ya ce ai aljanna kawai ce za ka samu ba ake da cikakken tsaro. Aljanna kawai ake da cikakken tsaro.
magana Festus
Kuma ya karyata ya ce ai APC ba ta yi alkawalin za ta tabbatar da tsaro ba. Kuma wannan ƙarya ne, because APC lokacin da ta zo abinda ta ce tsaro,
Da tsaron ma ta yi kamfen.
Da ta yi kamfen da tattalin arziki da
Wataƙila shi baya na a lokacin.
No, shi ne ma ainihin kakakin kamfen na Buhari.
To ka gani.
Amma wannan magana, sannan kuma zai ce ai magana ASUU, ai iyaye su je su roƙi 'yan ASUU. Kaga wannan maganganu ya kamata a ce ma ya ma sauka. Gaskiya idan ka yi wannan magana a
ƙasashen da suka ci gaba ne.
Dole za ka sauka ne kawai, ba ma sai an gaya ma ba. To amma kaga ba zai sauka ba. Duk abin da ka yi a Najeriya ba a resigning, saboda akwai mutane a kusa da kai. Yanzu misali, idan ka resigning, 'yan wajen ku, 'yan ɓangaren ka sai su ce to ai quota ɗinmu ce kai ka je ka bayar ai. Eh, ai ka cuce mu because ka abu nan ɗin quota ɗinmu. So shugaban ƙasa ba zai resigning ba, kuma a haka za a tafi gaskiya. Amma yana yiwa a samu 'yan canje-canje, don kaga misali ai jiya ma ko shekaran jiya ne akwai wani daji a Katsina inda aka je aka yi operation, inda aka ainihin waton 'yan ta'addan aka kakkashe wasu su har da shugabanninsu. To kaga irin wannan yana da kyau na wannan dan barazanar da National Assembly ke ana, yana da kyau ko ita ta sa aka yi wannan aikin kuma ba ita ta sa ba, amma dai a ci gaba da haka, a ci gaba da korafe-korafe irin ma wannan program ɗin da ake yi, irin kafofin watsa labarai, duk a ta yi ko da yaushe ana ci gaba cewa shugabanni ku tashi tsaye. Musamman kaga wannan abun gaskiya jagora shine shugaban kasa, gaskiya shine commander in chief of the armed forces. So kuma akwai wani abu na cewa to idan kana shugaba za ka ba da oda a ji to, amma kuma a irin demokradiyya irin ta Najeriya, wato ba da oda Ba nan ta tsaya ba. Sai ka bi diddigi, sai ma ka ba da target, sai ka yi evaluating, sai ka yi monitoring, ka bi diddigin me ake yi, kana duba kai zo ka ba shi target misali. To wannan shine za ka suna aiki. Amma saboda ƙarancin kishi ga yawancin 'yan Najeriya, za ka ga aikin mutum ma ba zai so ya ba. Ka gani? Haka kawai za a yi ta tafiya, watakila sai 'yan abun zai amfana, za ga sai lokacin zai sa ainihin ƙarfin gwiwa. To gaskiya, kamar na ce, sai dai mu ci gaba da addu'a. Maganar shugaban ƙasa zai resigning, gaskiya ba zai resigning ba, saboda idan zai resigning ma abubuwan duk za su gaskiya ina kawai ka gane abu ne kamar wanda yake kana da ɗan tukunya haka, akwai zuma a ciki wadda za ta zo ta, ka gani, to ka ga tukunyan nan kawai ka bar ta
kan wutan kawai,
saboda idan ka buɗe sai ka fita ɗakin kawai.
zuwa Lalle sai da fita fa. Na to ina ganin muna da minti 2 da ya rage mana. Menene hasashen ka da kake gani dangane da zaɓuɓɓukan shekara ta 2023?
Eh, zaɓuɓɓukan gaskiya za su yi zafi. Wato kasan idan shugaban ƙasa ya gama term ɗin shi guda biyu, kamar an share fage kenan. To wannan zaɓen yawanci zai zafafa. Eh, sabon zubi yana zafi gaskiya. Abinda kawai wato muke roƙon Allah nan shine Allah ya saka da a samu tashin hankali da kashe-kashen mutane da sauransu. Amma gaskiya za a yana mayuwa zaɓen ya kai zagaye na biyu watakila na shugaban ƙasan. Sannan yawanci gaskiya wato za a dubi mutum ne ba jam'iyyarsa ba yanzu.
Cancanta.
Cancantarsa. Saboda haka gaskiya lamarin kana abin na House of Reps ko House Assembly kana takara, to gaskiya idan dai misali kana da wannan karɓuwar ga jama'a, ko ba APC kake ba ko PDP, gaskiya za ka iya cin zaɓe yanzu. Kuma harkan wai sayan abin nan ƙuri'u zai ɗan rage. Still za a karɓi kuɗin, ka gane? Saboda gaskiya abubuwan da suke faruwa yanzu, musamman kashe-kashe nan, wato ainihin mutane sun ƙara samun wayar da kai da ilimi akan abubuwan da ke faruwa, cewa abubuwan nan fa misali ba wai kawai in karɓi kuɗi in zaɓi mutum ba ne, to me zai biyo baya? To ina ganin za a karɓi kuɗin
kuma a ƙi zaɓen su, kowa ya zaɓi cancanta. Ta rake da ɗaya, muna godiya sosai. Gashi mun ɗauko zance ga kuma lokaci ya yi halinsa. Ina ganin za mu dasa aya alabashi idan muka samu lokacin ma ƙara gayyato ka a wani karin. Muna godiya da lokacin ka da kake bamu a kowane lokaci idan muka neme ka.
To ina godiya.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda ya zo a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka duka a nan zamu karkare shirin a madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu wato a Dr. Abubakar Alkali, wanda yake malami ne a jami'a kuma masani akan harkokin siyasa tare da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Da haka nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya domin ganin wani sabon shirin. Da haka nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent.